Alhamdulillah, bayan Allah ya bayyana mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, yanzu yanzun nan DSS sun yi nasarar kama wanda suka yi kidnapping ɗin mahaifiyar mawaƙin mai suna Dauda Kahutu Rarara. Bayan an saki matar kuma bincike ya tsananta ne inda aka samu damar kamo waɗannan mutane kuma da ƙwato kuɗaɗe a hannunsu na kidnapping ɗin da suka karɓa na kuɗin fansa. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto dalla-dalla tattare da lamarin, kuma za mu bayyana muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗumbin albarka. So mai sauraro, ka karkaɗe kunnenka sannan ka gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto, ka ji yadda aka kamo wanda suka yi kidnapping ɗin mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Labari da muke samun shi kai tsaye daga gidan jaridan nan babba wanda aka fi sani da suna DW Hausa, wanda ke zaune a cikin ƙasar Najeriya kuma jihar Katsina. Sun bayyana cewa jami'an DSS sun yi nasarar kama mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi kidnapping ɗin mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kuma bayan jami'an DSS sun kama wannan bawan Allah, sun ƙwaci kuɗaɗe a hannunsa kimanin naira miliyan 26, wanda shine kasonsa a cikin kuɗin da aka raba na kuɗin fansar. Wannan labari ya fito daga gidan jaridar DW Hausa ne, inda manya-manyan gidan jaridu irin su Dokin Ƙarfe TV suka tabbatar da cikakken labarin da kuma gaskiyarsa da ingancinsa. Yanzu a haka dai an yi nasarar kama mutum ɗaya, kuma ana sa ran dukkansu za su zo hannu wanda suka aikata wannan mummunan abu na kidnapping ɗin mahaifiyar ɗan siyasar kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Bayan dai an yi nasarar yo belin matan nan a hannun 'yan bindigar, daga baya kuma aka tsananta bincike, gashi nan gaskiya ta fara yi halinta a tattare da lamarin. To mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyinmu.